Masu sauraro, Assalamu alaikum. Masarautar mu kashi na huɗu. El Kalemi College of Islamic Theology. Makarantar kwalejin kimiyya ce ta addinin Musulunci wadda Larabawan Yemen da na Sudan suka buɗe a Maiduguri da haɗin gwiwar manyan masu kuɗin jihar Borno. Ita ce makarantar da Sarki Yusuf ke kai 'ya'yansa maza da mata tun daga kan babbar 'yarsa 'yar Maira, sunan sarautar ta kenan a matsayinta na babbar 'ya, har zuwa kan Auta Humaira. A tsarin makarantar, daga Lahadi zuwa Alhamis su ne ranakun karatu, Juma'a da Asabar ranakun hutu. Malamin maths na fita, na Qur'ani na shiga, na Ingilishi na fita, na nahawu ko fiqhu zai shiga, na chemistry na fita, na adab ko tarik ko mutala'a zai shiga. Haka dai tsarin karantarwarsu yake, wato kimiyya cakuɗe da ilimin addini tsantsa. Sannan ana gama lessons ƙarfe 3 ake fara Islamiyya ga mai son haddar Qur'ani zalla ake yi har zuwa 5 na yamma. Malaman makarantar kuma yawanci Larabawan Sudan da Yemen ne, sai kuma Yarabawa. Maza da mata ba sa haɗuwa sam, don katanga ce makekiya a tsakaninsu, sannan kowane ɓangare da gate ɗin shi. Inda aka kai Sa'ada da Humaira dormitory, ɗalibai yan uwansu suke kallon su ba don komai ba sai don irin tsadaddun kayan abincin da aka shigo da su katan-katan ana loda musu a lokokinsu. A ƙarshe lokokin nasu ma sun yi kaɗan su kwashe kayan, sai Humaira ta ce da matron da masu jerawar su je da sauran tabar musu. Ko kallon Sa'ada ba ta yi ba, kada a ce a tare suke. Amma kayan abincinsu ba bambanci, haka takalmi da jakar makarantarsu, wanda ya tabbatar wa 'yan ɗakin cewa tare suke ɗin. Gadon Humaira ne gefen na Sa'ade, don haka ta yi amfani da wannan damar ta mai da ita baiwarta. Komai daga kwance take sa ta ta yi mata, ɗauko wannan, miƙo wancan, ko kofi za ta yi amfani da shi sai ta sa Sa'ade ta wanke mata shi, kuma da yake Sa'adan ta iya kitso, ita take yi mata duk sati. Ba sa yin wanki, iyayensu ke biya a wanke musu, shi sa Sa'ade ta samu sauƙi da har wanki da guga ita za ta ce ta yi mata. Girman kai irin na Humaira ya hana ta alaƙa da mutanen ɗaki. Ita kaɗai take rayuwarta ko a class, dan bata ga wanda ya isa ta yi mu'amala da shi ba. Duk da cewa duk 'ya'yan masu kuɗi ne a makarantar, amma a wurin Humaira in baka da jinin sarauta cikin jikinka to baka isa mutum ba. Kuma duk makarantar ita kaɗai ce 'yar sarki. Saɓanin Sa'ade wadda ta mai da kanta abokiyar kowa a ɗakin nasu. In har bata hidimar Humaira, zaka same ta cikin jama'ar ɗakin suna hira da harkar arziki. Gata da kyauta, haka take ta rabar da kayan abincin nata, musamman ga wanda ta lura yana da buƙata. Cakuɗuwar da ɗalibai 'yan uwa da waɗanda suka fita experience da exposure ya sa ta fara samun wayewar kai. A aji kuwa duk ita ce kuma baya a kowane darasi, daga na boko har na addini, amma ba ta barin hakan ya kashe mata gwiwa, ya cire mata hope na cewa sannu za ta iya idan ta sanya jajircewa da bata himma. Haka monitor ajin nasu Rahima Kyari ke yawan gaya mata, wadda tasu ta zo ɗaya sakamakon yawan tambayar ta abubuwa da Sa'ade ke yi idan bata gane ba, ba tare da nuna jin kunya ko girman kai ba. Ba ajin su ɗaya da Humaira ba, ita yar JS3 ce yayin da Sa'ade ke JS1. Don haka ta fi jin daɗin rayuwa a class fiye da a dormitory, ɗakin barcin ɗalibai, saboda babu Humaira mai takura mata. A nutse take karatunta tare da liƙewa monitor Rahima tana ɗaukar ilimi daga wajenta. Malaman ko suna yin ƙorafi akan rashin ƙoƙarin Sa'ade, sai su fahimci abin nata daga tushe ne, wato bata samu foundation a makaranta mai kyau ba kamar sauran ɗaliban makarantar. Dan in sun tambaye ta wace makarantar ta yi, tana gaya musu a ƙauyen Tsanyawa ne, makarantar da mai gari ya sa aka buɗe don a koya wa yara a bacada. Sai su ɗaga mata ƙafa, musamman in suka lura da yadda take da kishin abin a zuciyarta. In aka koya abu bata gane ba, har kuka take yi. Duk ƙoƙarin Rahima na koyar da ita, ba komai take ganewa ɗin ba, musamman darasin lissafi. Da yawa a makarantar sun ɗauka Sa'ade baiwar Humaira ce, irin 'ya'yan bayi da ake haɗo 'ya'yan sarakai da su su zo makaranta tare da su su dinga hidimta musu. Saboda haka Humairan ke nunawa. Sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. A hankali kwakwalwar Sa'ade ta soma buɗewa, musamman a haddar Alƙur'ani da Ingilishi. Rahima ta taka rawar gani akan hakan, dan fi sabilillahi take ƙaunar Sa'ade saboda sauƙin kanta. Baban Rahima babban ɗan kasuwa ne a jihar Maiduguri, wanda sunansa ya yi fice akan sana'arsa ta fata. Wata rana Rahima ta kawo wa Sa'ade ziyara ɗakin su, sai ta same ta durƙushe gaban Humaira ta sunkuyar da kai tana hawaye. Humairan na zazzaga mata faɗa har tana faɗin dama 'yan kalan dangi ba su iya cin arziki ba. Banda hakan, tun safe ta sa ta gyaran sitirinta, amma ta sa kafa ta fice yawan neman suna bata gaya mata ba. Su ko Fulani Bilkisu ba wata tsiya bace a wurin su, tunda sun san asalinta, balle su yaku bayan da ta kawo musu gida suna cinye arzikin babansu. Ba faɗan da take mata ne ya sa ta kuka ba, domin inda sabo ta saba. Ambaton sunan Fulani da ta yi ne ta zaga ne ya tsaya mata a zuciya, ya ƙona mata zuciya. Fulani da has never been nice to her in any way, amma zuciyarta na mata wani irin so da bata taɓa jin sa akan kowa ba, including babanta. Rahima ta kama hannunta ta cira ta tsaye suka bar ɗakin. Humaira ta sakar musu tsaki tana faɗin, 'ya'yan matsiyata, gayyar tsiya. Can bayan dormitory suka zaga suka zauna akan duwar watsin da ke wajen. Rahima ta ce, "Wai dan Allah Humaira, ke baiwar ta ce? Ko Iyayenki bayi ne a gidansu. Bata san me yasa ta yarda da Rahima ba. Tun sanda ta fahimci Rahima na tausaya mata tsakani da Allah, ta girgiza kai tare da share hawayenta. Ni ba baiwarta bace, ana riƙona ne a gidansu. Kishiyar mamanta ce yar mahaifiyata, a hannunta nake. Rahima ta ce, tabɗi, shine kike yi mata bauta tana miki wannan wulaƙancin? Ke ba baiwarta ba, iyayenki ba bayinsu. Wallahi ki kama kanki, ki nuna mata zaman kanki kike yi ba zamanta ba. In ba haka ba, wata rana sai ta kai da taɓa lafiyar jikinki. Da sauri Sa'ada ta girgiza kai. Zan yi mata komai saboda babanta. Rahima ta rasa abin da za ta ci, saboda a aman muryarta kaɗai ta fahimci akwai wani girmamawa da kuma ƙauna na musamman da take yi wa baban Humaira. Abin da ta faɗa har zuciyarta yake. Wannan ya tabbatar mata Sa'adatu irin mutanen nan ne da ba sa manta alkhairin da wani ya yi musu, komai ƙanƙantarsa. An yi jarabawa ƙarshen zango as expected, Sa'ada ta ɗauko na biyun ƙarshe. Ta yi kuka har ta gode Allah, amma a Islamiyya ta yi ɗan ƙoƙari ba laifi, musamman a hadda. Damuwarta yadda za ta ɗauki wannan mummunan sakamako ta kai wa Alan Gubro bayan ta yi masa alƙawarin yin ƙoƙari iyakar iyawarta. Rahima ta ce ta bata lambar wani a gidansu, za ta kira in ta koma gida. Sa'ada ta ce banda Fulani babu wani waya a sassansu, kuma bata san lambar ta ba. Ko ta sani ba za ta yi karambanin bayarwa ba. Fulani ta tsinke mata kunne haka kawai. A daren ta haɗa musu kayansu da za su tafi da su gida a ƙananan trolley ɗinsu. Sauran kayan abinci da suka rage Humaira ta ce ta fitar duka ta kai wa matrons. Ta yi sallama da 'yan ɗakin su cike da kewa, suna faɗi a ransu, ai gara ta je gida ta huta da wannan bautar da ta sha ta Gimbiya Humaira. Wasu kuma suka ce a ransu, wataƙila har a gidan ma irin bautar da take mata kenan. Kusan su ne na farko da aka zo ɗauka a washe gari. Suna tsaye ita da Rahima a jikin bishiya suna hira. Humaira na daga zaune a gefe akan jijiyar bishiya tana harare-harare irin wanda ta saba da kallon kowa a wulaƙance. Zungureriyar motar ƙirar 4Matic baƙa wuluk ta yi fakin a gefe da rubutu ɓaro-ɓaro cikin ruwan gwal, Askira Emirate. Ma'assalama Rahima, an zo ɗaukar mu, ta faɗa tana jan trolleys ɗin biyu da ke gabanta, nata da na Humaira. Rahima ta ɗaga ido tana kallon inda ta nufa. Tun kafin ta ƙarasa dogarawa biyu suka yi suka fito daga motar suka karɓi kayan hannunta. Ta karanta rubutun ta sake karantawa, Askira Emirate. Ashe daga masarautar Askira suke? No wonder Humaira take mulkin da ta ga dama. Babansu ya sha basu labarin masarautar Askira da irin ɗimbin arzikinta da shahararta a yankin Borno. Ta ƙarasa da gudu ta cimma Sa'ade. Ta riƙe hannayenta tana murmushi ta ce, ki gaida mun Fulani. I will give you a giant surprise. Insha Allah. Sa'ade ta yi dariya ta ce, Fulani za ta ji. Ki gaida mama da su Sarina, wato ƙannenta. Rahima na juyawa ta kusa karo da Humaira. Da sauri ta bata hanya saboda mugun kallon da ta sakar mata. Ta shiga gefen dama da ta saba, dogarin ya rufe ƙofar. Ya zaga mazauninsa ya zauna, suka ja motar zuwa gate, inda suka cike takardun ɗaukar ɗalibai. Sannan aka ba su dama suka wuce daga gate ɗin makarantar. Tun daga ƙofar gida kuyangin Humaira na tsaye suna jiran isowarta. Cikin rakiyar su suka wuce cikin gida, kowace ta doshi ɓangaren su. Fanna ta fara cin karo da a bakin ƙofar shiga unguwar Fulani Bilkisu. Da alama jiran ƙarasowarta take, tana mata murmushi ta ce, sannu da zuwa 'yar gidana, ya hanya ya kuma karatu? Tare da karɓar jakar kayanta wadda Humaira ta hana kuyanginta su ɗaukar mata, suka wuce zuwa ciki. Tsakaninta da sauran bayan Fulani sai ido, don ba a ba su damar alaƙa da juna ba. Only Fanna ta kai ta har ɗakinta, ta haɗa mata ruwan wanka a bathroom, sannan ta fita don kawo mata abinci. Sare ta yi wanka ta ji daɗin jikinta, ta sauya kayan makaranta zuwa doguwar riga atamfa exclusive mai hasken sararin samaniya. Sosai ta yi kyau, farar fatar ta yi tas, wanka da tsafta sun kama jikinta. Ita kanta da ta tsaya a jikin madubi dogon yaro, ta kalli kanta sai ta razana, dan gani ta yi ƙuruciya kaɗai ce za ta sa ka kasa cewa Fulani Bilkisu ce a cikin madubin. Ta ta ƙara tsayi, hancinta da idonta sun ƙara fitowa dara-dara. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin halitta. Sai da ta ci abinci ta ƙoshi, ta yi sallar da ta kubce mata, sannan ta hau gado sai barci. Cikin barcin ta ji an dalla mata duka a cinya, ta zabura ta miƙe zaune. Fulani ce tsaye a kanta, ta ci gayu kamar mai shirin gasar sarauniyar kyau. Wa ya ce da ke ana barci bayan la'asar? Ki dahu ma kawai. Ta zumburo baki tana mutsitsikar ido, amma ko sannu da zuwa baki min ba. Kin rufe ni da faɗa. Dan Allah Fulani, me na yi miki ba kya suna? Ta saki kuka har da na shagwabar ganin uwa. Ba wai na zafin faɗan da ta yi mata ba ne, she just felt relaxed by seeing her after missing her for over 90 days. Fulani ta saki baki tana kallon ta, dan bata ga abun kuka ba, dan kawai ta ce ta daina barcin bayan la'asar. Tsaki ta yi ta ce, ba a son naki, an ki a soki ɗin, ubanki ya ja miki, banda alfarmar Askirama.
Wallahi ba za ki zauna min a gida ba. Damaturu zan kai ki. Sa'ade ta ida rushewa da kuka. Painful uwar da ta haife ka ta buɗe baki ta ce ba ta son ka saboda mahaifinka. Komai ƙazantar laifin uban naka, ai mutuwa ma na kunyar idon ɗa. Balle in ta tuna uban nata da ake wa ƙiyayya baya duniyar ma. Ita Fulani wace irin zuciya gare ta? Duk talaucin sa dai ba zai kankare cewa shi kika fara aure ba. Tun da gani. Sai bayan ta furta kalaman waɗanda a zahiri a zuciyarta ta yi niyyar faɗar su, ta yi maza ta toshe bakinta da ta fahimci sun fito fili, amma ina, already Bilkisu ta ji su. Har ta kai bakin ƙofar gaba ɗaya ta juyo, ta kankance idanu, ta kai mata wani wawan mari. Sa'ade ta kauce, amma sai da ta samu bayan kunnenta. Dan kunnenta ya fice ya karce gefen kunnenta sosai. Jini ya kwanta a wurin tare da yatsun Fulani Bilkisu. Wannan ya zamo rana ta ƙarshe da zan ƙara yi miki magana ki maida mu, mara kunyar banza. Mai mugun hali irin na ubanta. Sa'ade na kuka wurjanjan. Fulani ta buɗe ƙofar ɗakin ta fice. Tana zuwa falon ta ja ta yi turus, ganin Askirama a zaune yana jiran fitowarta. Ya sauke nagartattun idanunsa a kanta, ma'abotan kamala da ilhama. A hankali ya ce, "Koma ki kirawo min ita, na jiyo kukanta." Ba ta da damar yin musu, haka ta koma jiki a sanyaye ta ce daga bakin ƙofa, "Ki zo, Askirama na kiranki." Without giving her a second look ta fice ta bar ɗakin. Sa'ade sai da ta je toilet ta wanke idonta, dan dai ta ɓoye wa Alan Gubro cewa kuka take. Amma tana fitowa ta zauna a gabansa. Idonsa bai sauka a ko'ina ba sai a bayan kunnenta. Ya kamo fuskar Sa'ade ya kalli ciwon sosai ya ce, "Sa'adatu, ki yi haƙuri kin ji? Ni na gaya miki wata rana in wani daban ya yi miki haka sai inda ƙarfinta ya ƙare." Sa'ade ta yi murmushi duk da idanunta sun kumbura, a ranta tana tantamar zuwan wannan ranar. Yau ta yarda da gaske Fulani ke ƙin babanta, wanda shine mujazar nata ƙiyayyar. Amma bata ga laifinta ba, laifin kanta ta gani da take kasa tanƙwara zuciyarta tana mayar mata da magana, wanda ko kusa bata cancanci hakan daga gare ta ba. "Alan Gubro, ka taya ni bata haƙuri don Allah, ni na ɓata mata rai." Yayi murmushi ya ce, "Babu komai, ta haƙura. Amma nan gaba ko me za ta yi miki kada ki ji haushinta, sannan kada ki tanka mata, uwa ta wuce duk inda kike tsammani. Matsayinta da darajarta daban yake da na kowa a wajen Ubangiji." Sai da ya ce a bita, a bita, a bita sau uku kafin ya ce abu uba. Ina fata kin fahimce ni. Hawayen nadama na zuba a idanunta. Ta gyaɗa masa kai, ta ɗago ta dubi Fulani da appealing look, amma sai Fulanin ta kau da kai, idanunta jazir. Ko kusa bata yi nadamar ciwon da ta ji mata ba, da jinin da ta fitar mata. Ta ma so ya fi haka, tunda ita ba ta da kunya. Amma can a ƙarƙashin zuciyarta ta ji wani sashen daban ya ɗarsa mata tausayin yarinyar. Sanin cewa ba ta da kowa da za ta raɓa a rayuwarta sai ita, amma duk ƙoƙarinta ta kasa sanya ta a ranta. Wataƙila sai ranar da Sa'adan da kanta ta yarda cewa ba laifinta ne duk abin da take yi mata akan baban nata, ko kuma ranar da zuciyarta ta gaji ta rusuna ta karɓi Sa'adan dan kanta. "Je ki ki huta, zan sa a kawo miki magani ki sha," in ji Alan Gubro. Har ta miƙe kuma sai ta dawo gabansa ta durƙusa. "Ka yi haƙuri Alan, ban cika alƙawarin da na yi maka ba, ban yi ƙoƙari a makaranta ba, na yi duk iya ƙoƙarin da zan iya, amma na kasa kamo kowa, a ƙarshe ni ce ta biyun ƙarshe. Yana murmushi ya ce, "To ai babu komai tunda kin kada mutum ɗaya. A ta gaba na tabbata 10 za ki kayar, a ta can gaba 20, a ta can gabanta 30, daga haka har ya zamo ke ce a saman kowa. Kada hakan ya karya miki gwiwa kin ji? Ba wanda aka haifa da iyawa, kowa a hankali yake zama gwani. Je ki kwanta ki huta kafin a kawo maganin. Ko talabijin ban yarda ki kunna ba sai gobe." Cikin jin daɗi ta amsa tare da yi masa godiya. Ta saci kallon Fulani, ta ga harara kawai take zabga mata, ta wuce su zuwa ɗaki kamar kazar da ƙwarya fashewa a ciki. Barcin da ya ce ta yi, ta so ta yi, amma ta kasa. Duk tunaninta na yadda za ta dinga yi wa Fulani biyayya ne. Insha Allahu, daga yau ba za ta sake ɓata mata rai da gangan ba. Me ya kai ki ɗora hannu a jikin marainiyar Allah, Bilkisu? Inda ya zo da tsautsayi kin kurumta tafa. Wallahi, bar ganin ke kika haife ta, akwai hisabi tsakanin 'ya'ya da iyayensu. Ku yi haƙuri Askirama. Abin da ta iya furtawa kawai kenan. Ya miƙe cikin ɓacin rai mai tsanani ya ce, "Ni kan ba abin da kika yi min sai kyautatawa, balle ki bani haƙuri. Tunatarwa ce kawai nake yi miki domin tana amfanar da muminai. Amma tunatarwar da kullum sai an maimaita maka ita, ban ga amfaninta ba. Daga yau ba zan ƙara yi miki magana ba kan ‘yarki ba. Na tabbata kin fi ni santa, sai dai bana bayan zalunci. Ni shugaba ne mai adalci wanda Allah ya damƙa amanar duk wani talaka da ke cikin garin Askira, babba da yaro, balle wanda ke cikin gidana ƙarƙashin iyalina. Don haka ba zan lamunci duka ba. In kin so ko ɗakin ta ki daina shiga, wannan ya rage naki. Amma duk ranar da kika sake kai hannu a jikinta, za ki ga ɓacin raina, Bilkisu." Ta tabbatar yau ta ƙure haƙurin mai Askira. Dole ta kwantar da kai, sai ta bada haƙuri. Tsakanin mace da miji sai Allah, balle Bilkisu da Sarki Yusuf mai Askira. Soyayyarsu wata ajiya ce daga Allah wadda babu irinta a wannan zamanin.
Soyayyar mazan jiya masu dattako da sanin ya kamata. Fanna ta kawo mata magani ta sha, a rashin saninta har da maganin barci a ciki. Haka ta yi ta barci, kuma Fanna bata tashe ta ba sai da lokacin sallah ya yi. Kwanansu 7 da dawowa hutu, Sarki Yusufu da Bilkisu da Fulani Hibbani suka tashi zuwa ƙasa mai tsarki domin gabatar da aikin hajji na wannan shekarar. Kamar yadda suka saba duk shekara, yana ɗaukan mata biyu ne cikin matansa su tafi, da ƙwarƙwarori biyu. Harkokin gidan suka ci gaba da gudana kamar yadda suke gudana in sarki baya gari, ƙarƙashin kulawar wazirin garin Ibrahim. Kaɗaici ya ƙara yi wa Sa'ade sallama, ba ta ganin kowa sai Fanna, ba ta zuwa ko ina daga ɗakinta sai falon Fulani na ƙarshe, wanda babu mai shigar shi in ka ɗauke Fanna. Ta ƙagu a koma makaranta ko ta haɗu da Rahimarta su yi ta karatunsu. Ya fiye mata wannan jin daɗin mara ‘yanci, domin kamun Fulani ta tafi, ta ja kunnenta sosai akan kowa na gidan, ko da kuwa bayi ne, bata yarda ko magana ta haɗa ta da kowa ba, sannan bata yarda ko ƙofar unguwarta ta fita ba. Ko me take so ta gaya wa Fanna za ta yi mata. Satin su Fulani 2 a ƙasa mai tsarki, ran nan da Fanna ta kawo mata abincin rana, ta haɗo mata da wata wasiƙa da aka rubuta da fensir ta ce, "Saƙonki ne daga ƙawarki." Tun kafin ta buɗe takardar ta gane rubutun Rahima, wacce ta rubuta sunanta a bayan takardar. Rahima Kyari. Jikinta har rawa yake yi a wajen warware takardar. Ga abin da Rahima ta rubuto. "Hi Sa'adatu, ni ce Rahima, na zo tun daga Maiduguri, as I promised to surprise you. An hana ni ganin ki, dan an ce ba a bada umarnin ki ga kowa ba. Sannan Fulani ba ta gari, balle a nemi izininta. Ina fatan ba za ki yi ta kallon talabijin ba, za ki yi bitar littattafanki ne, kina koyar da kanki kafin mu koma hutu. Na so in kwana 3 tare da ke don mu yi karatu sosai, in koya miki mathematics. Amma Allah bai yi ba, musamman Abba ya bada mota aka kawo ni. Da na gaya masa masarautar Askira ne bai hana ba. Na so mu haɗu, na so in ga Fulani, na so in ganki, but some other time insha Allah. Mama da Sarina suna gaishe ki. Yours sincerely, Rahima Kyari. Har hawaye ta yi na baƙin cikin rashin ganin Rahima. Ta yarda da Rahima mai son ta ce, mai ƙaunar ta ce, tunda har ta iya biyo bayanta tun daga Maiduguri har zuwa Askira. A ƙarshe ta ɗauki shawarwarin Rahima, ta daina kunna talabijin, ta mayar da littattafanta da darussanta na baya ababen ɗebe mata kewa kuma abokan hirarta. Sosai suke tsintar abubuwa masu muhimmanci, sannan ta dinga tasa haddarta. Fanna ta kawo mata 'yan rediyo tana sauraron karatun Abdulrahman Sudais a ciki. Cikin haka har Allah ya yi wa Fulani da mai martaba dawowa daga aikin hajji, ana saura kwana 2 su koma makaranta. Suna dawowa shirin komawarsu aka fara, aka yi musu provision har fiye da na wancan hutun. Babu wanda Fulani bata yi wa tsaraba ba a cikin unguwarta, wato sassanta, banda Sa'ade, ko tsinke bata siyo mata ba. Ita Sa'ade bata ma san an yi rabon tsaraba ba, tunda tana cikin ɗaki kullum. Ta daidaici sadda Fulanin take zama a falo ita kaɗai. Ta je ta yi mata sannu da zuwa, tare da tambayar ta an dawo lafiya. "Lafiya lau alhamdulillah," kawai ta ce, ba tare da ta tambaye ta komai ba, kamar lafiyarta ko yadda ta same ta. Wannan abu ya sosa ran Sa'ade, ta wuce ɗaki tana share hawaye da bayan hannunta. Kamar mai martaba ya san za a yi haka. Da daddare sai ga kyawawan akwatuna manya guda biyu. Fanna ta shigo mata da su. Ta ce tsarabar ta ce, in ji Alan Gubro. Ta ce Fanna ta buɗe mata. Tsala-tsalan dogayen riguna na 'yan matan Larabawa ne a ciki kala-kala, har da masu ado na sarauta a jikinsu. Takalmi da jakunkuna na 'yan mata masu ƙarshen tsada a ɗaya akwatin. Kalar kowace daga cikin dogayen rigunan. Ta cire biyu a ciki ta ba wa Fanna, amma sai Fanna ta ce ba za ta karɓa ba, Fulani ta ba ta irin nasu. Waɗannan 'ya'yan gidan kawai su ke sanya su. Don haka sai ta ɗauki guda uku a ciki ta sa a kayanta na tafiya makaranta, da zammar za ta kai wa Rahima a matsayin nata tsaraban. Tunda suka dawo hutu wajen kwana 40 bata ƙara sa Gimbiya Humaira a idanu ba, sai yau a cikin mota da za su koma makaranta. Da ta gaishe ta ko amsawa bata yi ba, don Fulani Hibbani ta ƙara ja mata kunne akan mu'amala da ita. Ta gaya mata duk abin da Alan Gubro ya sayo mata a Saudiya, irin wanda ya saya mata ne, ko bambancin kala babu. Wannan ya ƙara rura wutar kishin Sa'ade a zuciyar Humaira. Ta ƙudiri aniyar ƙuntata mata wannan zangon fiye da na baya. Da Allah ya tashi taimakon Sa'ade, satin su 2 da komawa aka yi wa ɗalibai canjin ɗakunan kwana, inda aka ɗauke ta daga ɗakin su Humaira. Kuma cikin ikon Allah ba a kai ta kowane hostel ba sai na su Rahima. Murna wajen su abin ba a cewa komai. A daren ne ta samu ta baiwa Rahima tsarabar da ta ajiye mata, kuma ta bata labarin zuwan ta Askira. Ta ce ta damu babanta da labarin ta ne, sai ta roƙonsa kan ya sa a kai ta, shi kuma ya amince, amma cikin rashin sa'a sai bata samu ganin ta. Nan aminci ya ƙara ƙulluwa. Suka haɗe kai suka zama kamar 'yan biyu, ga su dama tsayin su ɗaya.
Sai dai Rahima baƙa ce sosai, cikakkiyar Kanuri, yayin da Sa'ade take jajawur kamar Fulani Bilkisu. Ƙawancen Sa'ade da Rahima ba karatun Sa'ade kaɗai ya taimaka ma ba, ya taimaka mata a sauran fannonin rayuwar ɗiya mace, tsafta, kwalliya da iya magana. Hatta tafiyarta Rahima gyara mata take, don ta ce ta fiye gaba gaɗi babu tsanaki. Ta koya mata magana a hankali cikin natsuwa da yadda za ta dinga gyara da kula da sassalƙar gashin kanta na Shuwa Arab usul. Rayuwar Sa'ade ta yi ta samun ci gaba Islamically, educationally, socially and morally a makarantar El Kanemi College of Islamic Theology. Lalle yanzu da bata da tension ɗin Humaira, kowa son ta yake a ɗakin su, kowa so yake a ce shi abokinta ne, ga hannunta a buɗe, kyauta gare ta kamar 'yan siyasa. Ƙwaƙwalwarta ta buɗe a lokaci ɗaya, kamar ƙiftawar ido take grasping ilimi na kowane ɓangare, wanda nan da nan ya ƙara canza ta. Dama Alin Gubro ya ce mata tunda ta kayar da mutum ɗaya, to nan gaba za ta kayar da 10 ne. To ba 10n kaɗai ta kayar ba, 35, ita ce ta ɗauki na 10 a ajinsu, Rahima ta ɗauki na farko. Don haka da ƙarfin gwiwarta ta dawo gida wannan hutun, amma har ta kwana ta wuni bata ga Fulani ba, haka bata ji shigowar Alan Gubro sassan su ba. Ta gaji da kallon ƙofar ɗakin Fulani, ta tambayi Fanna, sai Fanna ta yi murmushi ta ce Fulani ta tafi ƙasar Indiya za ta haihu. Ta rasa a wane yanayi ta karɓi zancen haihuwa, daman ciki gare ta. Tana farin ciki da jin za ta samu ƙarin mutum a kusa da ita, amma a wani gefen na zuciyarta yana kishi. Idan ta tuno dama fa Bilkisu ba wai tana son ta ba ne, ina ga ta samu ɗan kanta da ta haifa a gidan sarauta. Ai wulaƙanci gare ta zai koma. Mode activated. Ta kyaɓe baki tare da cewa Allah ya sauke ta lafiya. Hutun nasu dama ba mai yawa ba ne, na sati 2 ne, har sati 2n ta cika Fulani bata sauka ba, balle ta dawo. Suka koma makaranta zuciyarta cike da kewarta. Bata san tana son ta ba har haka ba, sai yau da ta nemi ganinta ko inuwarta cikin gidan ta rasa. Shi ma Alan Gubro, Fanna ta ce ya yi tafiya zuwa ƙasar Amsterdam, wato Netherlands. Shi da Gumsu kai wa babban ɗan Gumsu da ke karatu a can ziyara. Rayuwa ta miƙa wa Sa'adatu Hashim a makarantar El Kanemi da buɗi da nasara da ci gaba ta kowane ɓangare. Wani sirtaccen kyau ke bayyanar wa Sa'adatu, wadda zuwa yanzu Sa'ada ta ɓace ɓat da taimakon Rahima. Dama ita ce in an tambaye ta sunanta sai ta ce Sa'ada Hashimu, bayan ba haka yake a rubuce a rijista ba. Rahima ta tsaya tsayin daka wajen tabbatar da mantar da ita rayuwarta ta ƙauye, ta yi adopting rayuwa mai cike da ci gaba, wayewa da aji daidai da shekarunsu, ƙaunarsu da juna abin akwai sha'awa da burgewa ciki. Ranar wani visiting ne Rahima ta kira ta don ta gaisa da 'yan gidansu. Fuska falfara'a take gaida abban Rahima da mamanta. Baƙin Babarbare mai zanen bare-bari akan fuskar shi. Ya sha manyan kaya na kamala. Bayan sun gaisa ya sa musu albarka, sai ya kasa ɗauke ido akan Sa'ade, yana tunanin inda ya san wannan fuskar. Tabbas ya san fuskar, amma ya rasa ta inda ya santa. Yana ta ƙoƙari ya tuna amma ya kasa. Har Sa'ade ta yi musu sallama ta koma cikin ɗalibai 'yan uwanta. Su dama ba a zuwa musu visiting daga ita har Humaira. Aiken kayan abinci kawai ake musu daga gida a kowane visiting. Amma yau tana tsaye cikin ɗaliban da ba a zo musu ba, ta hango shigowar motar da ta bata mamaki. Baƙar Land Cruiser ce mai tsayi ɗauke da rubutun Biu Emirate. Bata tafi wajen motar ba, ta tsaya inda take kallon su don ta san ba wajenta aka zo ba, sai dai ko Humaira. Wasu hamshaƙan young ladies ke fitowa daga motar tare da kyawawan 'ya'yansu ƙananan maza da mata. Matansu huɗu ne. Daga inda take tsaye ta hango Humaira ta nufo su. Duk jan ajin ta yau sai da ta haɗa da gudu-gudu ta rungume babbar cikinsu. Ya Maira, ashe da gaske za ku zo. Ya Maira ita ce babbar 'yar Sarki Yusufu, sunan sarautar ta kenan 'yar Maira a matsayinta na babbar 'ya. Sai mai bi mata a ɗakin Kirjinoma, wato Mairam Murjanatu, sai kanwar Murjanatun Mairam Naja'atu 'yar Hibbani, wadda Humaira ke bi a haihuwa. 'Yar Maira tana aure ne a masarautar Biyu, yayin da Murjanatu ke auren ambasadan Najeriya a Turkiyya. Ta zo ganin gida ne tare da 'ya'yanta, ta tadda ya Maira ta zo ɗaukar Naja'atu su zo wa auta ziyara kamar yadda ta alƙarwarta mata, sai ta biyo su don ita ma ta jima bata ga Humairan ba. Wani kilishi mai taushi baiwar ta sauke tare da shimfiɗa musu, ta koma motar ta soma fiddo sundukan abinci na alfarma a picnic coolers masu ɗauke da ababen sha masu sanyi. Nan suka baje suna hira, kai ba za ka ce 'ya'yan kishiyoyi ba ne saboda shaƙuwa da ƙaunar da ke tsakaninsu, saɓanin iyayensu da ke zaman kishin ƙwatar kai. Naja'atu ta juya idanunta kan Humaira. Homi, ina yarinyar da ake kawo ku tare ne? 'Yar kalan dangin da kike cewa. Ji uwar riƙon nata ta haihu ko? Humaira ta ce waiwa, wai wannan 'yar matsiyatan nan? Ni rabona da in sa ta idona tun ranar da muka dawo hutu. Da yake an raba mana ɗaki. To masu sauraro, sai a kasance da mu a gaba domin jin ci gaban labarin.